Mashigar ruwan Bosphorus a birnin Istanbul a Turkiyya na daga mahimman mashigun ruwa na duniya, wadda hanya ce ta teku da ke haɗa sassan duniya da dama.
Mashigar tekun Istanbul, wato Bosphorus kenan, na da matuƙar muhimmanci ta fuskar tarihi, raya al'adu da kuma tattalin arziki. Wannan mashiga ta teku da kuke gani, wadda ita ce ta haɗa tekunan Baharul Aswad, wadda tekun ƙasa da ƙasa ne, da kuma tekun Marmara da ke cikin ƙasar Turkiyya, wanda daga nan kuma yake haɗa sauran ƙasashen duniya da sauran tekuna manya.
Mashiga ce mai matuƙar kyau da abubuwan tarihi da al'adu masu ɗaukan hankali. Wannan mashiga ita ce ta haɗa yankin Turai da Asiya. Wannan waje na ɗaukar hankalin masu yawon buɗe ido da ke nuna tarihi da al'adu na birnin Istanbul a nan Turkiyya. Dubban ɗaruruwan masu yawon buɗe ido ne suke ziyartar birnin Istanbul a duk shekara. Mashigar Bosphorus dai kewaye take da ƙayatattun wurare masu ɗaukar hankali kamar fadojin sarakuna na manyan dauloli da aka yi a baya. Fadar Dolmabahce na ɗaya daga manyan fadoji masu daraja a ruwan Bosphorus a birnin Istanbul da aka nuna ƙwarewa da bajinta wajen gina ta a ƙarni na 19.
Fadar Dolmabahce kenan, ɗaya daga cikin muhimman fadojin daular Usmaniya wadda daular ko kuma sarakunan daular suka yi amfani da ita kusan tsawon shekaru 70. Sannan fada ce da ke jan hankalin 'yan yawon buɗe ido daga sassan duniya daban-daban. Akwai lambuna daban-daban na gani na faɗa.
A wannan fada ce ake da irin fitilan nan ta sama da ake cewa shandaliya mafi girma a duniya. Bayan fadar Dolmabahce akwai wasu manyan fadoji masu tarihi da ke gaɓar mashigar Bosphorus, ciki har da katafaren gidan tarihin nan na Topkapi. Wasu daga fadojin dai an gina su ne tun zamanin daular Rumawa, wasu kuma an gina su ne a zamanin daular Usmaniya. Don haka suke daga cikin muhimman wuraren tarihi na duniya, domin a cikinsu akwai kayan wasu annabawa da masu habbai. Masallatai masu tarihi da suke bakin mashigar Bosphorus na daga abubuwan da suke ɗaukar hankalin masu yawon buɗe ido. Da dama daga irin waɗannan masallatai, kamar na Sultan Mehmed, an gina su ne ɗaruruwan shekaru da suka gabata, sannan suna da wani tarihi na musamman ga Turkawa da kuma masu yawon buɗe ido.
Masallacin Ortaköy ko kuma masallacin Büyük Mecidiye yana arewacin yankin Ortaköy da ke gundumar Beşiktaş a Istanbul. A baya wani ƙaramin masallaci ne a wajen da aka gina a shekarar 1721. Masallacin na daga cikin waɗanda suka fi jan hankalin masu yawon buɗe ido a mashigar ruwan Bosphorus. Don haka ne ma aka ware wani waje na musamman mai tsarki da waɗanda ba musulmai ba ba sa shiga. A wannan masallaci akwai kuma rumfar da sarakunan daular Usmaniya ke zama, don haka suna da ƙofar shigarsu ta musamman. Yana daga muhimman wuraren da ake hanga daga mashigar ruwan Bosphorus da ke birnin Istanbul.
Idan har mutum ya zo birnin Istanbul ya kuma samu damar zuwa Bosphorus domin yawon buɗe ido, ɗaya daga cikamakon kashe kwarkwatan ido shine kallon manyan gadojin nan da suka haɗe nahiyar Asiya da Turai a nan birnin Istanbul.
Gadar Shahidan 15 ga watan Yuli na ɗaya daga cikin gadoji uku manya a mashigar tekun Bosphorus da ke birnin Istanbul na nan ƙasar Turkiyya. An fara gina wannan gada a watan Fabrairun 1970 tare da buɗe ta a watan Oktoban 1973. Gadar ta taso ne daga ɓangaren nahiyar Turai da ke birnin na Istanbul zuwa ɓangaren Asiya da ke wannan birni.
Gadojin suna da wasu abubuwan ban mamaki duba da yadda aka tsara su aka kuma gina su, ga tsawo, ga nisa, amma ba tare da wani ginshiƙi da ya riƙe su a cikin ruwa ba. Wasu wurare masu muhimmanci da ɗaukar hankali a mashigar ruwan Bosphorus ita ce wata hasumiya da take a tsakiyar ruwa. Wannan ita ce hasumiyar Kız Kulesi ko Maiden Tower a Turance, ɗaya daga muhimman wuraren tarihi a Turkiyya da ke jan hankalin masu yawon buɗe ido. Ita wannan hasumiya dai an gina ta ne tun tale-tale, lokacin daular Rumawa a nan gaɓar ruwan Üsküdar. Wannan gini dai zuwa yanzu ya haura shekara 2000. Asalinta tashar jirgin ruwa ce ta masu shigowa daga teku. Daga baya sarakunan Rumawa suka mayar da ita wajen samar da tsaro don hana abokan gaba shigowa daga mashigar Bosphorus. A lokacin daular Usmaniyya kuma ta zama wajen da ake killace mutanen da suka kamu da wata cuta da ake yaɗawa da kuma cibiyar sojoji. Akwai labarai mabambanta kan asalin hasumiyar Kız Kulesi, amma dai wanda ya fi shahara shine labarin wata 'yar sarki da bokaye suka ce wa mahaifinta maciji ne zai yi ajalinta. A cewar wannan labari, wannan dalili ne yasa sarkin ya gina wannan hasumiya tsakiyar ruwa ya kuma ajiye ta a ciki don kare ta daga maciji. To baya ga gadoji da fadoji da wuraren ibada, akwai wuraren sayar da abinci na ƙasashe daban-daban a gaɓar ruwan Bosphorus. Su kansu wuraren abincin wurare ne na musamman da ke jan hankulan masu zuwa yawon buɗe idanu. Mashigar ta Bosphorus tana da muhimmanci sosai a duniya saboda wajen da take. Ta fuskar safara da harkokin tattalin arzikin duniya kuwa, Bosphorus yana da matuƙar muhimmanci domin yana daga cikin fitattun hanyoyin da ake bi wajen safarar kayayyaki da abinci da dabbobi da jiragen mai da ke kai kawo tsakanin sassan duniya daban-daban. Hausawa dai na cewa gani ya kori ji, don haka idan har ka samu damar zuwa birnin Istanbul, to ka tabbatar ka ziyarci Bosphorus domin ganewa idanunka abin da ke wajen.